Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Ina masu son tsala-tsalan abayas, wato dogayen riguna na waje da kuma na gida Najeriya. A Gimbiya Collections muna siyar da tsala-tsalan abayas, kayan kicin 'yan zamani, zannuwan gado na alfarma, lesuka da atamfofi na fita kunya, har ma da shaddodi da kuma materials na baza capacity. Sannan muna da takalma da jakunkuna, har ma da mayafai na manyan mata. A Gimbiya Collections muna da zafafan kayan bacci na burgewa masu ban sha'awa. Kayan yara ma ba a bar mu a baya ba, na mata da maza. Akwai kuma hijabai na manya da na yara. Har ila yau a Gimbiya Collections za ku samu dukkan nau'ikan kayan ado da kuke buƙata na kwalliya ko na ƙawata gidajenku wanda za ku baza capacity. Ga masu buƙatar kayanmu, za ku iya tuntuɓar mu a nambar wayar mu kamar haka: 09037173775. Muna aikawa da kayanmu duk ƙasar da mutum yake ko kuma garin da yake. Gimbiya Collections na maraba da kowa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafi mai suna Suwaye Su, wallafar Yaya Azima. Ta daɗe tsaye tana tunani wanda bata san ma ta ina za ta fara yin sa ba. Cikin mutuwar jiki da wannan kalmar tsanar da yake furta mata, kamar munafuka haka ta fice daga ɗakin. Tun suna shaida juna ta san halinsa, ba imani gare shi ba. Yanzu zai kuma yi mata wani abun idan ya fito ya ganta. Yana fitowa daga wanka ya ga ta fita, sai ya wuce kawai ya shirya ya yi sallolin da ake bin sa. Yana cikin addu'ar ne wayarsa ta shiga ƙara. Sai da ya idar sannan ya je ya duba mai kiran. Muhad ya gani, sai ya kira shi. Yana ɗagawa ya sanar da shi tafiyar gaggawa ta taso. Kuma saƙo ne daga Ammi, ta ce su je gaba ɗayansu har da su Binish. Okay kawai ya ce, sannan ya kashe wayar, ya sake kwanciya tare da lumshe idanunsa. Jinsa yake yi gaba ɗaya wani iri kamar ba shi ba, duk da baya jin daɗin jikinsa, yana jin yunwa sosai, amma ba zai iya zuwa ya nemi abin da zai ci ba. Washe gari duk an sanar da su Binish kiran da ake musu, don haka da wuri suka shirya aka kwashe su a jirgin sojoji. Bayan wani lokaci jirgin su ya sauka a garin Kano, gaba ɗayan su fitowa suka yi. Masu hira suna yi, Binish na ta tsokanar Arke amma bai kula ta ba, sai ya toshe kunnen ma don har suka sauka bai yi wa kowa magana ba. Sun fito daga jirgi duk sun nufi gurin da motoci suke a jere inda aka zo ɗaukar su. Muhad ne a gaba, sai su da suke bin bayansa. Arke kuwa yana daga ɗan nesa da su a bayansu, yana tafiyar yanga. Suna dab da shiga mota kawai suka ji Binish ta saki ihu ta watsar da kayan hannunta tare da juyawa da gudu. Tana zuwa kawai ta rungume Arke, tana rungume shi kawai ji kake tush, ƙarar bullet ya shige ta. Cak komai ya tsaya ya daina gudana a wannan lokacin. Da sauri su Amila duk suka juya cike da tashin hankali, gaba ɗayansu suka kame a gurin. A hankali Binish ta yi baya za ta faɗi, a mugun haukace Arke ya riƙo ta, ya watsar da wayar da ke hannunsa, ya tsinke abin da ke kunnensa. Cikin wani irin yanayi mara misaltuwa Arke ya ƙwalla wani uban ihu tare da cewa, "No, no." Da gudu su Mohad su ma duk suka watsar da abubuwansu suka yo kansu. Kankace me gaba ɗaya gurin ya fara hargitsewa, duk an yo kansu. Sojojin da ke gurin suka shiga rarraba idanuwa suna so su ga daga ina aka yi wannan harbi. Cikin zazzare idanu ya shiga kallon filin gurin, yana so ya ga ta inda harbin ya taho shi ma. Juyi yake yana girgiza Binish amma ko motsi ba ta yi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kowa na gurin yake maimaitawa. Su Amila kam har sun fara kuka, kowa yana kiran sunanta. Ƙarar motar asibiti ce ta dawo da su cikin hayyacinsu. Da sauri likitoci suka yi gurin suna shirin taɓa ta, Arke ya daka musu tsawa ya ce, "Kar ku taɓa ta." Miƙewa ya yi da ita a hannu suka nufi motar tare da saka ta a ciki. Yana saka ta kawai aka ga ya fito da gudu daga cikin motar ya nufi wani waje. Mutumin da ya yi harbin ya juya ya bar gurin da gudu, sai dai gudun soja daga magari ba ɗaya ba ne. Arke ya taka masa wuta sai da ya cafko shi, yana kamo shi ya kuma wuyansa tare da zare bindigar jikinsa. Babu wata wata kawai ya ɗana masa harbi akan kafarsa, bai bar shi ba sai da ya kuma harbin ɗaya kafar. Ya ɗaga ya saita kansa zai harbe shi, ya ji bullet ɗin ya ƙare. Wani wawan naushi ya kai masa tare da shaƙe masa wuya. Cikin zazzare masa idanu ya ce, "Who are you? Wane ne ya turo ka? Ni zaka kashe? Wane ne kai?" Da sauri sojoji suka zo su ma, kowa na jiran ya kai masa duka, amma Arke ya hana su. Duk ihun da mutumin yake yi amma Arke bai saurara masa ba. Ya sumar da shi ya daina numfashi, shi ma da ƙyar ya rabu da shi don baya so ya kashe shi ba tare da ya san wane ne shi ba. "Ku saka shi a mota, ku tabbatar ya farfado yanzu kuma ya yi bayani, idan ba haka ba na kashe mutane da yawa a duniyar nan." Yana faɗin haka ya juya a fusace, kana ganin sa Kaga rikakken soja da ƙarfi yake takawa har ya ƙaraso kusa da su. Ganin motar asibiti a gurin ya buga tsawa yana dukan motar ya ce, "So kuke ta mutu ne? Me kuke jira? Me kuka tsaya yi a nan? Idan ta mutu duk sai na kashe ku, kowa sai yayi asarar ransa wallahi." Da sauri suka shiga, kowa na bashi haƙuri dan sun ga kamar ya fita a hayyacinsa, baya sanin me yake faɗa. Suna tafiya ya je wajen wata mota kawai ya buɗe, ya jawo na cikin motar ya tura shi gefe, ya shiga ya tayar da motar shi shi kaɗai ya bi bayan su. Ganin haka ya sa Muhad suma duk suka shiga mota suka bi bayan su a guje dan har sun yi musu nisa. Dannar kuwa tana sane ta fara haɗa wata 'yar ƙaramar tattaunawa da wani ɗan jarida kafin a yi babbar tattaunawa ta fayyace komai. Yanzu za ta fara ba su somin taɓi ne. Sai da aka saita mata komai suna cikin wani ɗaki sannan ta fara da cewa, "Assalamu alaikum jama'a, na san wasu daga cikin ku suna mamakin me ya kawo ni a yau, amma kafin wani ya yanke hukunci ina so ku saurare ni da zuciya ɗaya. Mun daɗe ina ɓoye wannan gaskiya saboda tsaro, saboda matsin rayuwa, da kuma saboda shakkun yadda duniya za ta karɓi wannan maganar tawa. Amma a yau bana jin tsoron komai. Lokaci yayi da al'umma za ta san wace ce ni. Sunana Dannar, Dannar Abuzar Sardauna, ‘yar gidan da aka burkita tarihinsa. Mahaifina Sardauna mutum ne mai daraja, mutum mai haƙuri, amma wanda aka ƙulla masa sharri, aka kora shi daga tarihi. Mahaifiyata ta rayu cikin kuka da raɗaɗi. Na taso cikin rashin sani da rashin kulawa. Shekaru da dama mun rayu cikin inuwa ba tare da an san da mu ba. Rayuwa ta ɗauke mu cikin juyayi. Mun tashi da jarumtaka, shi yasa na kafa kaina a siyasa. Na tsaya tsayin daka akan gaskiya da adalci, akan kawar da wani ta'addanci. Amma yau zan faɗa muku dalilin da yasa na nace wajen kare al'umma, saboda jini na na kishin ƙasa ne. Duk wata jita-jita da aka yayata, duk wata magana da aka ɗora min, ba ina neman yafiyarsu ba ne. Abin da nake nema shine ku saurari haƙiƙanin gaskiya. Ina da hujjoji, ina da shaidu, ina da asali na a rubuce. Na gaji da ɓoye gaskiya. Idan zan ci gaba da wakiltar al'umma, to lallai dole ne ku san ko ni wace ce. Ina roƙon al'umma da su saurari wannan kira da zuciya ɗaya, domin idan ba a gane inda aka fito ba, ba za a iya sanin inda ake tafiya ba. Sunana Dannar, ni 'yar gidan Sardauna ce, kuma lokaci yayi da zan dawo da martabar sunan da aka nemi shafe shi daga tarihinmu. Tana kaiwa nan suka katse tare da cewa, "Ka sake shi haka nan, sannan ka watsa shi, domin hakan da na yi na tauna tsakuwa ne domin aya ta ji tsoro." A can gidan yaro kuwa ƙarar buɗe ƙofar 'yan prison ce ta karaɗe gurin. Nan take aka fito da tsoho wanda fuskarsa cike take da gashi da furfura, hannunsa a ɗaure, ƙafafunsa suna wani irin tafiya saboda tsufa, fuskarsa ta mau babu annuri. Sai ka ce ɗan duniya ya gaji da numfashi. Azima da ke gefe ta ɗan ja baya da sauri, tana yamutsa fuska ta ce, "Ya Rab, shine wannan?" Tana dubansa kamar tana kyamarsa. Alhaji Shatima yana tsaye daga gefe shi ma, sanye yake da shadda, yana ɗan juya fuskarsa, yana kallon tsohon sannan ya ce, "Sane da fitowa, Papa." Tsohon ya ɗan gyara zama yana kallon su da idon da ke cike da shekaru da yawa, cikin sautin da ke nuna cike da gajiyawa yana kallon su ya ce, "Wannan jikar tawa ce sai yau ka kawo min ita, son?" Alhaji Shatima ya ɗan kawar da kai yana kallon Azima da ta yi gefe ya ce, "Papa, idan na kawo ta me za ta yi maka? Ni ma ka san ayyuka sun yi min yawa, shi yasa ba ni da lokacin zuwa duba ka." Murmushi ya yi da gemunsa da ya rufe masa baki, ya jinjina kai ya ce, "Ka kyauta, ba zan ga laifinka ba. Kowa ya siyi rariya ya san za ta zub da ruwa. Amma ni dai ka taimaka ka yi min wannan taimakon, son. Kana da kuɗi yanzu, amma ba za ka iya tsaya min ba. Haka kake so na ƙare rayuwata a cikin gidan nan? Kai kana can kana more rayuwarka bayan ni na kawo ka duniya, amma ba za ka bi magana ta ba. Ka raina ni, ban isa in faɗa maka ba ko?" Alhaji Shatima yana ɗan sosa gefen hanci, ransa cike da rashin daɗi ya ce, "Papa, kai fa ka jawo wa kanka. Har yanzu baka faɗa min abin da ya kawo ka gidan yari ba, kuma kuɗi na ni gaskiya ba na fito da kai ba ne." Papa ya ɗan yi murmushi mai ciwo sannan ya ce, "Babu wani laifi da na aikata illa rashin zumunci, rashin haɗin kai tsakaninmu da 'yan uwana. Da a ce mun yi zumunci mun haɗe kanmu, babu wanda zai iya ƙulla min sharri, amma da kowa ya kama gabansa, to ga inda hakan ya kai ni ga halaka. Wannan kenan. Papa, ni fa ban gane maganar ka ba, kawai ka yi min yanda zan gane." Azima na gefe tana sauraro, amma zuciyarta tana cike da tsoron wannan mutumin. Tsohon ya ɗan ɗago kansa ya kalle su duka da idanunsa masu zurfi ya ce, "Kada ku yi kuskuren da muka yi, kada ku bar ƙiyayya ta ci ribar zumunci." Suna zaune suna tattaunawa da Alhaji Shatima da Papa, sai kawai suka ji muryar Dannar a cikin talabijin da aka kunna a gefen bango. "Sunana Dannar, Dannar Abuzar Sardauna, ‘yar gidan da aka burkita tarihinsa. Mahaifina Sardauna mutum Mutum ne mai daraja, mutum mai haƙuri, amma wanda aka kulla masa sharri, aka kore shi daga tarihi. Mahaifiyata ta rayu cikin kuka da baƙin ciki, na taso cikin rashin sani da rashin kulawa. Kafin ta kai ƙarshe sai karab a kunnen Papa. Da sauri ya miƙe ya bugi tebul ɗin hannunsa. Ƙarar bugu sai da ya janyo hankalin ma'aikatan gidan yaron. Azima da Shatima duk suka razana. Papa ya shiga zagaye a gurin yana mai murza gemunsa tare da cije baki. Sannan ya buga tsalle yana buga ƙafa ya ce, "Yes, lokaci yayi. My son, dole ka yi wani abu. Dole ne na bar gidan yaron nan. Wannan jinin mu ce. Taimakon jinin mu shine ƙarshen burina a rayuwa." Alhaji Shatima cike da ɗan ruɗewa ya ce, "Papa, wace ce wannan kuma? Menene ya haɗa mu da ita?" Papa yana kallon sa kai tsaye tare da wani irin murmushi ya ce, "Tunda kake baka taɓa samun family na ba ko? Wannan 'yar ƙanina ce, cousin ɗinka ce, jinin mu ɗaya. Ka neme ta kuma ka taimake ta. Dan Allah ka fito da ni. Ina da shaida zan bayar." Kafin ya ƙarasa wani bayani sai wani jami'in gidan yari ya zo ya tura ƙofar da ƙarfi. Jami'in ya ce, "Baba, lokaci ya ƙare, ka koma ciki." Yana roƙon ya tsaya su ƙarasa amma ya ja shi ya fice da shi. Tsohon yana juyawa yana kallon Shatima yana ɗaga masa hannu tamkar yana ƙara jaddada masa umarni. Alhaji Shatima ya tsaya kamar gunki, maganganun mahaifinsa suna masa yawo a kai. "Yar ƙanina ce, shin daman Papa yana da dangi ne amma tun tasowar shi babu wanda ya sani kuma babu inda ya taɓa zuwa, sannan kuma ya ce jinin mu ɗaya?" Azima kuwa ta zuba idanu cike da tambayoyi. Su duka suka fita daga gidan suna tunani mai yawa. Alhaji Shatima na tuƙi cikin shiru, hannunsa riƙe da stiyari amma tunaninsa na nesa. Azima na gefensa tana kallon sa lokaci-lokaci, tana jiyo yanda numfashinsa ke fita. Sai ta ce, "Daddy, ka yarda da abin da Papa ya ce ne?" Shatima ba tare da ya kalle ta ba ya ce, "Ban san abin da zan yarda da shi ba tukunna. Amma maganar da yayi ina tunanin babu ƙarya a ciki, amma idan gaskiya ne, me yasa bai taɓa gaya min ba?" Azima cike da rashin fahimta ta ce, "To ita fa, wace ce ita? Yanzu sai ya fito yana cewa jinin mu ɗaya bayan shekaru da yawa? Bayan ya ajiye ka tun da ƙuruciya bai gaya maka komai ba?" Alhaji Shatima yana juyawa ya kalle ta sannan ya ce, "Zimat, abin da ya shuɗe ya shuɗe. Sai mun nemo gaskiya. Idan har wannan matar da ke fitowa a TV ɗin jininmu ne, ya kamata mu gane kafin mu yanke hukunci. Kuma idan Papa na da wani abin da zai faɗa, za mu dawo gare shi ko zuwa gobe ne." Azima ta yi shiru zuciyarta cike da damuwa, bata sake cewa komai ba suka ci gaba da tafiya. Ko da su Arke suka isa asibiti, cikin hanzari aka shigar da ita emergency room. Likitoci suka hau kanta domin ceto rayuwarta. Su Amila suka tsaya a waje suna ta kuka, zuciyarsu cike da tashin hankali. Muhad kuma yana yawo a bakin wajen. Cikin ɗakin tiyata aiki kawai ake yi. Jini na ta fita daga jikin Binish, numfashinta ya ragu sosai kamar ma bata numfashi. Ɗaya daga cikin likitocin da damuwa ya ce, "Za fa mu iya rasa ta." Arke yana tsaye a gefe idonsa jajir yana kallon komai. Da ya ga na'urar jikinta ta soma yin ƙara, sannan kuma tana raguwa, sai kawai ya zabura da sauri ya cakumi wuyan babban likitan da ke kusa. Ya ce, "Yi wani abu ka ceto rayuwarta yanzu yanzun nan, idan ka bari ta mutu, wallahi sai na kashe ku gaba ɗayanku." Muryarsa ta cika ɗakin sosai. Hannunsa a wuyan likitan yana danna shi da ƙarfi. Wani soja da Muhad suka shigo cikin hanzari suka riƙe Arke. Ya ce, "Ka bar su su yi aikin su mana, kar ka kashe mutum da hannunka fa." Sai ya juyo da idanuwansa jajir ya ce, "Da ya yi wani abu tuntuni, ai da ta farfaɗo. Suna ɓata lokaci, za ta iya mutuwa fa Muhad." Sai da suka yi ta ƙarfin tsiya kafin suka fitar da shi daga cikin ɗakin da ƙyar. Ya yi hanyar fita yana jin numfashi, idonsa na cika da hawaye sai magana yake shi kaɗai. "Za ta rasa rayuwarta don ni saboda ta kare ni. Please kar ki mutu, don Allah kar ki tafi ki bar ni." Yana tafiya kamar wani mahaukaci ya ture wani ɗan asibiti da ya buge shi da ƙafa. Saura kaɗan ya bi shi da duka. Muhad ya dafa kafaɗarsa ya ce, "Ka nutsu Arke, Allah zai kare ta kaji, insha Allah za ta ji sauƙi." Sai Arke ya dafe bango a hankali cikin ɓacin rai ya ce, "Me yasa zaki yi haka?" A ɗakin tiyata kuwa Binish tana kwance babu motsi, numfashinta ya tsaya na 'yan daƙiƙu. Sai dai nan da nan na'urar ta dawo da ƙaramin sauti tana nuna ragowar numfashinta da ke dawowa a hankali. Wani likita ne ya fito da sauri, likitan ya ce, "Muna buƙatar jini, za a saka mata a nan ne ko kuma za a saka mata na wani ne?" Ai bai ƙarasa ba, Arke ya katse shi yana ƙarasawa gabansa, "Mu je ku ɗebi nawa." Ganin baya cikin hayyacinsa ne yasa likita ya ce, "Da dai ka bari an ɗebi na wani." Arke ya ƙara zaburowa ya ce, "Kamar yaya? Na ce ka ɗebi nawa ko ina ruwanka da halin da nake ciki? Idan ma mutuwa ne ina ruwanka?" Jikin likitan bari yake yi suka je wajen ɗiban jini, aka gwada shi aka ga zai shiga, sannan aka ɗiba. Abin mamaki ana ɗiba ya miƙe, duk da sun ce kar ya miƙe tsaye. Aka yi aka ya zauna ya ɗan samu nutsuwa amma ya ƙi, dan hankalinsa ba ma ya gurin gaba ɗaya. Da sauri likitan ya koma inda suka ci gaba da bada taimakon gaggawa. Kusan awa 2 kenan da Binish ke cikin tiyata, Arke na zagaye a bakin ƙofar kamar wanda ya rasa nutsuwa. Likitoci na faman ƙoƙarin su amma sun fara ruɗewa sosai.
Sosai. Har an cire bullet ɗin daga jikinta, amma sai numfashinta ya ƙara tsayawa, kamar dai akwai wani abu daban bayan bullet ɗin da basu iya ganowa ba. Wani babban likita ne ya fito cikin gajiyawa da damuwa. Arke da Muhad suka yo kansa da sauri. Arke ya ce, "Faɗa min, tana raye ko kuwa? Don Allah ku ce min ta rayu." Likitan ya limshe idanuwansa yana furzar da numfashi, muryarsa cike da rauni da damuwa ya ce, "Mun yi dukkan iya ƙoƙarinmu amma mun kasa." Bai kai ga ƙarasa kalmominsa ba Arke ya zabura ya cafke wuyan likitan da ƙarfi, hannunsa maƙale da wuyansa yana huci kamar kora ya ce, "Ƙarya kake, bata mutu ba, wallahi bata mutu ba." Likitan na ƙoƙarin fidda numfashi da ƙyar yake faɗin, "Please ka sake ni in tafi mana." Muhad da wasu sojoji suka riƙo shi suna ƙoƙarin ƙwace shi. Su zai kam kowa ya maƙure a gefe. Ba mai iya cewa komai sai kuka da suke faman yi. Arke ya juyo da fuskarsa ta canza kala gaba ɗaya, yana kuka ba tare da hawaye ba. Cikin muryarsa mai rauni ya ce, "Za ku ce min ta mutu ne? Na san bata mutu ba, har sai na mutu za ta mutu." Da ƙyar suka iya janye shi gefe, amma bai tsagaita ba. Sai da ya ture su gaba ɗaya, ya tura su gefe, sannan ya shige ciki. Yana shiga ɗakin tiyatar likitoci suka firgita, wasu suka matsa gefe, wasu suka yi yunƙurin dakatar da shi, amma sai ya daka musu tsawa da cewa kowa ya koma gefe, kar wanda ya ƙara taɓa ta. Benish na kwance lub, an rufe kanta da farin zani, babu numfashi, ba ta motsi. Arke ya tsaya cak, idanunsa sirri sun yi jajar, hannayensa na rawa. Faɗi yake, "No, no, please, no be," ya faɗa da wata irin murya mai rauni. Ya ƙarasa a hankali ya durƙusa gefenta, ya kai hannunsa ya zare zanin da aka rufe kanta da shi, yana kallon fuskarta da ta yi fayau sosai. Ya ji zuciyarsa ta ƙara karaya da wani irin bugu mai ƙarfi. Sai ya dafa gefen gadon, idansa cike da ƙwalla. Cike da murya mai ɗan ƙarfi ya ce, "Me yasa zaki yi haka? Me yasa zaki bari bullet ya taɓa ki? Me yasa zaki kare ni?" Ya matsa kusa ya ɗora kanta a cinyarsa yana shafa gashin kanta da hannu, sai ya kuma cewa, "Dan Allah ki tashi, kin ji? Ai kin ce kina so na ko? Kuma ban amsa miki ba. Dan Allah ki buɗe idanuwanki, zan baki amsa a yanzu." Hawaye ne ya shiga fitowa daga idanunsa yana sauka akan fuskarta. Likitoci sun tsaya a gefe suna kallon sa, babu wanda ke iya magana. Muhal ya tsaya a bakin ƙofa, hawaye yana sauka a gefen idonsa, yana kallon abokin nasa cike da tausayawa. Wata likita ce ta nufi Muhad a hankali ta ce, "Babu abin da za mu iya yi yanzu, domin kwata-kwata zuciyarta ba ta harbawa sama da mintuna 10." Arke ya ɗaga kai yana kallon su da mamaki, sai ya yi saurin cewa, "Don Allah idan akwai abin da zaki yi, ki yi, kin ji? Ko kuma wallahi na kashe duk mutanen da suke asibitin nan." Likitoci shiru suka yi, babu wanda ya iya motsi. Sannan Arke ya sake durƙusawa, ya mika hannunsa a hankali ya riƙe tafin hannun Benish ya ce, "Don Allah kar ki tafi, kin ji? Idan kika mutu ba zan yafe wa kaina ba, kuma ni ma ba zan rayu ba wallahi. Don Allah mai bi, ki buɗe idanuwanki, kin ji?" Zuciyarsa ce ta ƙara karaya gaba ɗaya, yana zaune a ƙasa yana riƙe da ita kamar ransa zai fita. Arke ya ci gaba da riƙe hannunta kamar wani jaririn da aka raba da uwarsa. Sai dai tsayin lokacin da ya ɗauka yana jiranta ta motsa ko kaɗan, sai kuma ya ji kamar shigar iska hancinta, hakan ya sa jikinsa ya fara karkarwa. Ya kai kunnensa kusa da ƙirjinta da aka fara yi mata aiki, amma babu bugun zuciya, babu motsi. Ya janye da sauri, ya hau duba jijiya a wuyanta, amma ko motsin jini baya ji. Da ƙarfi ya kuma cewa, "Wallahi ba za ta mutu ba," ya faɗa kamar ya haukace. Ya sake duba idanuwanta ya girgiza kaɗan ya ce, "Binish, ki tashi ki kalle ni, kin ji? Na tuba Binish, wallahi ba zan sake bakanta miki rai ba, don Allah ki tashi." Sai ya saki wani mugun ihu ya miƙe tsaye yana waige-waige kamar wanda ya rasa mafita. Ya kamo wata likita da ƙarfi ya gwara ta da bango, sannan ya tura ta gurin ya ce, "Ku je ku duba wata na'urar, ko oxygen ne bai shiga jikinta da kyau, amma wallahi bata mutu ba, ni na san tana raye." Likitan sai da ya tsorata, amma da taimakon wasu suka hau duba mata dukkan alamomi da na'urori. Bayan ɗan lokaci kaɗan sai suka ce, "Sir, we are so sorry, amma gaskiya ba ta raye." Shiru ɗakin ya ɗauka, sai ƙaran numfashin Arke kawai ke tashi mai kamar ruwa yana tafarfasa. Ya ɗago kai a hankali, idansa a lulluɓe da hawaye, da kansa ya ce, "Wallahi ba za ta mutu a haka ba." Ya ja numfashi da ƙarfi yana girgiza kansa ya ce, "Akwai abin da ban faɗa mata ba, don haka ba za ta mutu ta bar ni ba." Zuciyarsa kamar an murɗa ta. Kafin wani ya yi motsi sai ya ɗan razana da sauri ya juya yana tafiya kamar wanda ya manta inda yake. Kawai sai ji aka yi ya buga kansa da bango sau biyu ya ce, "Laifina ne," ya faɗa da ƙarfi. Yana juyowa sai numfashinsa ya ɗauke gaba ɗaya. Ya riƙe ƙirjinsa yana karkarwa, kafin ka ce me ya zube a ƙasa. "Arke," Muhal ya faɗa sosai da ƙarfi. Yayin da wasu ma'aikatan asibitin suka nufo gurinsu da gudu, har ya suma, jikinsa ya yi sanyi, fuskarsa ta saki. Da sauri suka ɗauke shi aka nufi emergency da shi domin ceto rayuwarsa. Bayan sun ɗau Arke sun tafi emergency, Muhad ya shiga tashin hankali sosai. Hakan ne yasa ya yi saurin ɗauko wayarsa ya kira su Ammi, ya faɗa mata halin da suka tsinci kansu a ciki. Binish na cikin mawuyacin hali, Arke kuwa yana cikin rashin lafiya mai tsanani. Ammi ta girgiza sosai, ta yi sauri ta kira su Fatima. Maryam bata ɓata lokaci ba, ta ɗauki wayarta ta Ta kira Dannar ta faɗa mata abin da ake ciki. Cikin ƙanƙanin lokaci dukkaninsu suka haɗa asibiti. Kowa ka gani cike da damuwa da fargaba. Gurin sai ya dawo kamar gidan makoki, kowa kuka yake yi mara sauti. Kowa na kallon juna da fuskokin da suka nuna tashin hankali, suna jiran labari daga likitoci. Muhad ya tsaya a tsakiyarsu, yana ƙoƙarin daidaita zuciyarsu da bayar da labarin halin da ake ciki. Dannar kuwa ta riƙe hannun Fatima tana ƙoƙarin ƙarfafar ta, yayin da Ammi ke ta kiran sauran dangi da abokanan arziki su zo domin a tallafa da addu'a. A cikin asibitin kowa ya duƙufa da addu'a, Fatima na kuka tana roƙon Allah ya tashi kafaɗunta. Suna gurin daga cikin ɗakin ICU wani likita ya yi ihu da ƙarfi ya ce, "Yes, ta dawo, bata mutu ba." Nan take hankalin likitoci ya karkata a gurin, suka hanzarta shiga cikin ɗakin. Da ƙyar da wuya suka shawo kan numfashinta, jikinta ya fara motsawa a hankali. Likitoci suna fitowa suka sanar da su bata mutu ba, sannan sun bata taimakon gaggawa, numfashinta ya daidaita. Bayan wasu awanni aka fito da ita zuwa ɗakin hutu, sai dai an hana su shiga, sannan suka ce musu su kwantar da hankalinsu, wasu za su iya raguwa saboda sun yi yawa sosai. Sai wajen ƙarfe 1 sannan suka ragu, aka bar Fatima da Amila sai Muhad, sauran kuma duk suka tarkata suka tafi gida. Kowa zuciyarsa babu walwala. Har washe gari Binish da Arke duk ba su farfaɗo ba. Abu dai har wani daren yayi aka wayi gari, sai dai idan waɗannan suka zo sai waɗannan su tafi. Kabur ma ya zo ya duba su, sai dai Arke kawai ya gani, sai suka gaisa da Ammi ya wuce. Da cewar suna can suna binciken wanda ya aiko da harin dan ba zai bar kowane ne ba. Bayan kwana 2 da aka yi wa Binish magani a asibiti, washe gari ta fara buɗe idanunta a hankali, tana duban wurin da take cikin rashin fahimta. Kallon su ta yi ɗaya bayan ɗaya, ta fara gane babu Arke a cikin su. Take a lokacin kwakwalwarta ta fara dawo mata da abubuwan da suka faru, da lokacin da ta ga za a harbe shi, da yanda ta rungume shi don kare shi har aka harbe ta ita ma. Da sauri ta zabura ta miƙe tana tsalle cikin tashin hankali, tana kira da murya mai sanyi ta ce, "Ina Arke? An harbe shi? Ya mutu ko?" Duk wanda ke cikin ɗakin sai da zuciyarsa ta karye. Suka yi yunƙurin mayar da ita ta kwanta. Ammi ce ta riƙe ta a hankali, amma Binish ta ƙi jin magana, tana ƙoƙarin fita daga ɗakin, tana kuka, tana girgiza kai, tana tambayar abin da ya faru da inda Arke yake. Ammi cikin kulawa da tausayi ta matsa kusa da ita tana cewa, "Bai mutu ba, yana raye, ki kwantar da hankalinki kin ji, zai shigo nan ba da daɗewa ba." Binish ta yi ƙoƙarin dakatar da hawayen idanta, amma zuciyarta tana bugawa da ƙarfi, tana fatan ganin Arke lafiya da gaske. Sai aka kwantar da ita cikin kulawa. Ana roƙonta ta ɗan huta saboda jikin nata. Bayan an kwantar da Binish, likitoci da ma'aikatan asibitin suka ci gaba da sa ido sosai a kanta, suna ba da magunguna masu ƙarfi don rage ciwon jikinta da kuma taimaka mata ta warke da warware. Bayan kwanaki 2, likitoci suka yi gwaje-gwajen ƙwaƙwalwa, suka gano cewa akwai lalacewar wasu sassa na kwakwalwarsa, amma suna fatan zai farfaɗo. Wannan ne ya sanya suka ƙara sa ido sosai tare da ci gaba da bashi magunguna masu ƙarfi. Muhad kam ya dage sosai wajen kulawa da shi. Muhad da wasu daga cikin 'yan uwa suka zauna kusa da shi, suna kula da shi sosai da dukkan abin da zai faru. Mu sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a.